أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Allah shi datar da mu, Allah shi karɓi ibadojin mu. Ga wani taimako wanda zai magance maka wasu ababe wanda suke tasowa a cikin jikinka ko a cikin jikinki. Akwai ababe da dama wanda idan ana azumi za a zamanto za ka ji an ce ko da mutum bai da lafiya, za ka ji an ce ɗan riƙa yin azumi ɗaya biyu domin garkuwar jikinsa, domin wannan sinadarai da suke yawo a cikin jiki, duk wata cuta da za ta ɗanfare a jikin abinci ko wani abu, to ba za ta samu abinci ba a lokacin, sai ya zamanto ta tagayyara, wata ma sai ta mutu, sai waye gari gaba ɗaya babu wani cuta a jikinka. Kuma ka auna ka gani, ko Ramadan ya wuce, duk mutumin da zaka ga yana yawan azumi zaka ga ya fi lafiya. Kai likitoci na duniya ma, akwai likitoci wanda ba musulmai ba ne, amma in wata cuta da ta kai ta kawo aka rasa yadda za a yi, ba musulmi ba ne, sai ya ɗora mara lafiyan da yake shi mara lafiyan musulmi ne, sai ya ɗora shi akan azumi, ya ce ku riƙa yin wannan abin na rashin cin abinci, ka yi kamar so kamar ko 10 ne, na manta a lokacin, ya ce ya yi. Wallahi azim da yawan azumin sai ya samu lafiya. So azumi yakan taimaka mai shi kan shi gangan jiki. Wannan karatu ne mai tsawo kuma mai faɗi. To amma abin da nake so shine, wato akwai ababe guda biyu wanda mutum zai riƙa haɗa su yana amfani da su idan ya sha ruwa ko kuma in yayi sahur, wanda zai taimaka ma gangan jikin shi, zai taimaka ma ƙoda, zai taimaka ma anta, zai taimaka ma zuciya, zai taimaka ma huhu. Waɗannan ababe guda huɗu wanda suke fitar da sanyo, suke fitar da zafi, musamman ga masu cututtuka kamar haka. Na farko, mutumin da yake fama da wato kumburin ciki, ɗaurewar ciki da kumburin ciki, mutum ya ta fama da kumburin ciki ko ɗaurewar ciki ko zafin ciki. Sannan mutumin da ke fama da ulcer, gyamban ciki, da mutumin da ke fama da basir mai ruɗe ciki, mai sa ciki ya ta ƙururu ko ciki ya ta kumburi. Duk mai fama da waɗannan lalurar, to ga ababe guda biyu ya riƙa haɗa su yana amfani da su idan ya sha ruwa, ya haɗa su ya sha idan ya zamanto ya yi sahur. Menene abubuwa guda biyu? Garin dabino. Ka samu dabino busasshe ka dake shi ya zama gari. Ha? Garin dabino ka dake shi ya zama gari, sai ka kulle a leda ko ka samu wani abu ka zuba. Sai ka samu zuma mai kyau. An sha ruwa, an ci abinci, an gama cin abinci da 'yan daƙiƙoƙi, sai ka ɗibi garin dabino sai ka zuba a kofi kamar glass cup haka ƙarami, sai ka zuba. Idan ka zuba, kar ka cika ruwan, ya zama to ruwan kamar rabi, ruwan ɗumi, ruwan ɗumi. Sai ka zuba ruwan ɗumi kamar daidai nan, sai ka ɗibi garin dabino sai ka zuba ƙaramin cokali. In ka zuba sai ka ɗan juya. Sai ka samu zuma babban cokali, babban cokali, sai ka zuba, sai ka juya, sai ka ɗauka sai ka sha. Haka idan an yi sahur, an gama cin abinci, haka za ka yi. Ka ɗauko wannan ruwa rabin kofi, sai ka ɗauko wato abin da ake kira teaspoon. In ka ɗauko teaspoon sai ka zuba na garin dabino. So in ka zuba shi, sai ka ɗauko zuma babban cokali sai ka zuba. Kar a manta ruwan ɗumi. In aka juya aka juya, sai ka ɗauka sai ka sha. Za ka sha shi bayan an ci abinci, za ka sha shi idan aka yi sahur. Muna fatan za ku gwada wannan. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Allah karɓi ibadojinmu. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.